Baran addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Hausar mu injiniya ɗinmu Ibrahim na wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon 'yan mata waɗanda suke istajar ne, akwai Nafisa da kuma mai suna Mari. Sai ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin littafin nan tare da yardan Allah. Masu mu, Ko Ɗebo da Zafi shine sunan littafin, amma ma'abuta biye da mu a cikin tsarin YouTube channel, muna musu godiya. Ku yi ƙoƙari ku shiga cikin channel YouTube, ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi ƙoƙari ku yi mana subscribe, sannan kuma ku dangwala mana yatsa. Ku raba ma 'yan uwa da manan arziki abin da aka ce masa partage, ta haka wasu za su samu. Sannan muna gaishe da dukkan al'ummar da suke sauraron mu yanzu haka a nan gida da kuma ƙauyuka da rugage, sannan tare da a ƙananan hukumomi da kuma jihohi da masu sauraron mu a kan satellite, muna gaishe da ku. Mu shiga a cikin littafin Manu Bubakar daga nan zuwa Libya. Na san ka kimtsa a yanzu ko? Masu mu, abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mun dai dakata ne, ina ji in dai kuna tuni. Amma yanzu abin da za mu iya cewa shine lokacin da ita wannan mata wadda aka ce mata Ajiya Mudai, wannan matashi wanda aka ce masa Zahardini ɗan mai kuɗin da mahaifinsa ya rasu, ya ba ta haƙuri, ya ce ka a fasa ƙwan, saboda in an bar an ƙyanƙyashe shi akwai amfaninsa. Yanzu abin da yake faruwa, ƙanwarsa fa ta damu da wannan zoben, amma irin lurar da ya yi da zoben da ya masa bayani, yanzu hankalinsa ya fara zuwa. A cikin wannan labari mahausar mu na wannan littafi shi Zardini ya shiga a cikin gida, ya samu matarsa inda ya zauna kusa da ita suna yin hira. A lokacin nan Sara ce ta ce masa, "Ranka ya daɗe mai gida, ko za ka iya bani dama in je gida in ga babana?" Sai ce mata, Sara ta ce, "Na'am, na daɗe da na baki wannan dama tun lokacin da kika ce min kina son zuwa gida, kuma daga yanzu na ɗauke alƙalamin rubutun laifi a wurinki, ni ba ni ya ce ni mijinki, bisa nawa laifin na yafe miki. Ki ɗauki mota duk lokacin da kike so ki je wurin babanki, na baki wannan dama." A lokacin nan ta ce, "Haka ne, na ko gode da wannan dama da ka bani, amma kuma kowane lokaci zan nemi umarninka." A zamanin nan jikinsa duk yayi ragga. Kun san an ce mutum yayi ragga kamar yayi labto, ko kuma a'a kana ga jikinsa ya mutu, tunda Hausar nace yanzu iri-iri ce. Can baya na yi wata magana cewa idan ka ɗauki abin da aka ce masa majina, a tsarin duk yadda za ka iya kiransa dai sunansa majina in dai mai kalma irin tauci. Amma ka san saboda a girmama ta sai aka ce mata mura. Ta abin da yake faruwa a wannan littafi shine yanzu lokacin nan sai ta zo tana son ta ɗan kwatanta wasu maganganu a kansa. Ta ce, "Mai gida, na ga duk jikinka yi sanyi, akwai wani abu da yake damunka ne?" Sai ke ba komi, zan shiga ɗaki. A lokacin da ya tashi ya shiga cikin ɗakinsa, lokacin nan sai ya kalli zobe. Sai shi mai suna Zahardini yake cewa, "Zoben ga ya ce in je cikin ɗakin babana, akwai wani ƙaramin akwati nan wanda aka yi da jan ƙarfe wanda aka ce masa me gaci ko, sannan in saka zoben nan, washe gari in zo in gaida shi, sai ya bani sauran amsa." Zaharaddini ya yi shiru a tsawon wani lokaci. A lokacin nan shi kenan jikinsa ya karyo da zufa. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah." Zaharaddini sai ya fashe da kuka a cikin ɗaki. Me yasa yake kuka? Shi kadai yake kuka a ɗaki. Ya yi kuka sosai, kuka kuka irin na gaskiya. Idanunsa sun yi ja, ya zub da hawaye, jikinsa dukansa ya ba sa alamar kuka. A lokacin nan shikenan yanzu ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya ce, "Haka ne, lalle 'yan iya magana sun yi gaskiya. Duk lokacin da ka ga mutum da kuɗi ne, ka barsa da kuɗinsa. In In ya baka ka amsa, amma shiga wani dogon labari ba naka ba ne. Wannan yaron nan da nan sai yake jin kansa kamar ana yi masa shewa. A lokacin nan shikenan, a cikin wannan littafi ma mu abin da yake faruwa shine Alhaji Rabi'u yanzu yana gidansa yana ci gaba da ma'amalarsa ta kasuwanci da kuma mutanen da suke saye a gurinsa. Allah sarki. A lokacin nan shikenan matarsa tana cikin gida tana kula da duk abin da ya cancanta. Yarsa wadda ta auri mai suna Masalo, sai ga su sun zo su da Masalo. A lokacin da suka zo suka ce, "Baba, ka je ka huta, yau mu za mu yi saye da sayarwa." A lokacin Alhaji Rabi'u ya yi dariya ya ce, "Masalo, baka aiki yau ne?" Sai ce, "Eh baba, muna wani ɗan hutu ne a yau." A lokacin nan suka shigo cikin shago. A lokacin nan sai ke ce ma matarsa wadda aka ce mata wa Salma, "Wai kin san abin da ake ce masa farashin wannan kayan?" Sai ta ce, "I, ka san komai baba, rubuta yake, diba a jikin wannan." A lokacin nan shi na masu mu wannan mutum yana da 'yan aiki daban-daban. Shiwa shi Alhaji Rabi'u a wurin sai da kayan miya, a wurin sai da kayayyaki, masu tarko ko masu kura da masu motoci da suke zuwa suna saye, har masu kuɗi ko masu 'yan kasuwa manya suke son yin ma'amala da shi don ba sa kaya in ya saida ya bada. Amma duk da haka yana sayen kayan da kuɗin sani. Yanzu a cikin wannan magana sai ya fara samun abokai, amma ku sani Alhaji Rabi'u bai zure ma abuta ba, yana tunani da yadda ya yi rayuwarsa a can baya. A lokacin da baya da shi, baya da wani aboki ko guda, kowa ya bar shi, kowa ya guje shi, ya zamna daga shi sai Allah maɗaukakin sarki. Dalili shine saboda bakinsa bai taɓa gushewa ba, sai dai yana kiran ya Allah, ya Allah, ya Allah. A wannan labari ma mu yanzu ita mai suna Salma da mijinta sun ka shiga nan da na suka ɗauki irin rigunan nan da ake sakawa don ɗaurewa saboda rigar ka ta cika taɓaci, suka ci gaba da saidawa. A'a, waɗanda suka san Salma, "A'a Salma, yau kun taho a gida?" "Eh, mun je da ni da mai gidana na, yau mu ne 'yan kasuwa." Mai gida ya shiga a cikin gida, Alhaji Rabi'u ya samu matarsa. Matarsa ita cewa sunan tana na Firdaus. A lokacin da shi kenan ya yi mata sallama, ta amsa, ta ce, "Mai gida, ya aka yi ka shigo shagon ka bari buɗe?" Sai ce, "A'a, ai akwai ma'aikata kuma mun samu sabon aiki." Ta ce, "Ka ƙara mutane?" Ce, "Ƙwarai kwa, ta so ki gani." A lokacin nan ya kamo hannunta, cikinta ya bullo, nihin cikinta ya fara fita saboda tana da ciki. A lokacin nan shikenan sai da suka shigo ƙofar ta cikin gida, suna shigowa sai ta ga Salma da mijinta mai suna Masalo. Sai ta ce, "Mai gida, wannan su ne sabin ma'aikatan da ka ɗauka?" Ya ce, "I, su ne." Sai Salma ta yi dariya, ta zaburo ta runguma mahaifiyanta, ta ce, "Mama." Sai babanta yake cewa, "Yi hankali Salma, yi hankali." Ta ce, "Baba, na sani, zan yi a hankali, ni ma ina so in ga ƙane ko ƙanwa ko kuma 'yan tagwaye." Matan nan da na ta ji kunya saboda akwai Masalo a nan, ta juya don koma, sai mai gidan ya riƙe hannun ta ce, "Ina zaki?" A lokacin ta ce, "Mai gida, gaban yara." Sai ce, "Soyayyanmu da ni da ke ba ta ɓoyo ta ba." A lokacin nan suka je suka zamna suna fira. Yanzu abinda cikin wannan littafi shine mutunan ka mai suna David, ƙarfe ya fara ja a cikin wuta. In an ce ƙarfe ya fara ja, ma'ana an sa ƙarfe ga wuta tsakanin wane da wane. Me ake nufi? An fara cacar baki ko ta rashin fahimta ko wadda take da alaƙa a yi faɗa har ta kai a yi duka. To wannan maganar da muke yi karin magana ne. A lokacin nan shikenan mai gidanta sai yake cewa, "Wai shi wannan abin ba zai samu ba ne?" Ta ce masa, "Ka yi haƙuri mai gida." Ya ce, "Wani haƙuri zan yi? Zobe ne ni tambaya, ba wani abu ba." A lokacin nan sai ta ce masa, "Yi haƙuri, ina so ka yi mini haƙuri, ka bani kwana 3, in ban kawo maka wannan zobe ba, ka faɗi duk abin da kake so a kaina." Sannan kar ku manta, kwanaki 3 da ya ta tambaya sun yi daidai da misalinsu. A lokacin nan shi na masu rama a wannan littafi, sai mutunanka ya ce, "To shikenan, amma dan Allah mai gida ka daina fushi mana." Sai ce, "Shikenan, na fasa fushin."
Yanzu mai suna David da matarsa wadda yake so, wadda ake ce mata Tsayyaba, an fara samun rishin fahimta. Yaron nan wanda aka ce masa Mubarak, Allah sarki, a lokacin da ya dawo a gida, saboda sun haɗu da wannan matashi wanda aka ce masa Zaharaddini. Yanzu shi kenan da ya zo ya yi ƙoƙarin kiran wanda aka ce masa wa Hadi Ɗan Baba. Hadi Ɗan Baba da shi da wanda aka ce masa Kan Kura sun halarci kiran wannan matashi, amma ba wannan rumfar ba wadda aka ce mata Fadar Masalo. Ina ne suka tafi? Sun keɓe a wani wuri ne na musamman da suka ɗauki yaron nan a cikin mota, suka je a wani gida suka shiga, suka ce masa, Mubarak, ya ce na'am. Abin da ya sa kaga mun zo da kai nan, komi na duniya yana son sirri. Ya ce haka ne, amma dai suka ce ba komi, karka ji komi, ai mu mun san ka, kai ka san mu. Sai ce haka nan ne, ka san ɗan adam haka yake, sai ya san mutum yake masa zamba. Kan Kura ya ce me kake faɗi, Mubarak? Sai ce a'a, to abin da ake ne fa, da haka dan na faɗa a yanzu ai ba baƙo ba ne. A lokacin nan sai shi wanda aka ce masa Hadi Ɗan Baba yake cewa ina labari? Sai ce to shikenan, ku kashe kunnuwanku ku ji. Mun haɗu da wannan matashi wanda aka ce masa Zaharaddini akan zobe, amma kun san menene yake faruwa? Suka ce mm. Ga alamu Zaharaddini yana son zoben nan. Sai suka ce me? Wace irin magana kake yi? Kada kake kwararre ne akan hikima da gwaninta, ka je neman abu kuma ka rasa shi? Sai ci i haka nan ne, amma ai kowa yana da gwaninta da hikima, sai dai saura wayo ne suka fi junansu. A lokacin nan shikenan sai yake cewa na yi magana da shi magana irin ta hikima, ya bani abin da aka ce masa haɗuwa da shi, rendezvous kamar yadda kuke iya kira. Yaushe? Bayan kwana 3. Bayan kwana 3 sai Kan Kura kalli Hadi ya ce a in dai kwana 3 ne ba laifi, kana tunanin a ranar kwana 3 za ka sami wannan zobe? Ya ce ƙwarai kuwa zan samu wannan zobe, na tabbatar, amma ku ƙara min kuɗi. Sai Kan Kura ce za mu yi ta zuba maka kuɗi kuma zobe bai samu ba. Sai ce to wannan aiki wahala gare sa, ba kuna ganin sa ba kuka tunkaro ne? Me yasa ba ku je wurin sa neman zoben ba? Sai Hadi ya ce shikenan shikenan, nawa kake so a baka? Ya ce a bani miliyan 1. Aka ɗauko miliyan 1 aka bashi, kaga sun zama biyu kenan. Sai ya ce musu kwana 3 ni ce, ranar kwana 3 ku neme ni kawai, tabbata a ran nan zobe zai shiga hannunku. Sun ji daɗi. Kan Kura ya ce shikenan shikenan, amma wannan magana tsakaninmu da kai ne. Ya ce yi dama ai tsakaninmu ne muke yi, da wa aka yin ta? Amma dai sai ku sani akwai babbar shaida. Sai suka ce waye shaida? Sai ya ce musu Allah. Ce ai haka kake ai, kamar masalo, duk 'yan maganganunku sai kun sa Allah. Kaga shi in mutum daɗa shikenan yake son bai son lamari na Allah, da ka kama maganan Allah sai shiga shikenan kana son ka tauye shi. Shi kuma Allah kiransa ya zama wajibi gare mu. A wannan labari ma mu na wannan littafi shine yanzu suka tashi suka rabu, amma suka ɗauko shi suka kashi akan hanya suka ajiye shi. Yaron nan Mubarak ya taho a gida, da ya taho a gidansu shikenan ya gaisa da ummarsa. A lokacin nan ya ce ina baba? Baba ya fita. A zamanin nan shikenan sai ya zamna da mahaifiyarsa ya ce mama, ta ce na'am. Ku aje min kuɗin nan. Ta ce la Mubarak, ka shiga wata harƙalla ne? Sai ce amma dai ba ta sata ba mama. Ta ce to ba ka jin tsoron abin da zai biyo baya? Ya ce me zai faru mama? Ai ina gaya miki duk abin da yake bunzuma bunzum. Ta ce me? Kaga kar ka ɗauko muna magana. Sai ce a'a mama, magana dai aka ɗauko, amma ni ban ɗauko magana ba. Duk abin da nake yi ina yin sa da hujja, kuma ina yin sa akan recording. Kin ga wannan wayar tawa sirri gare ta, ina zawa zan danna ta. Duk abin da kiga ina yi mama, na san abin da nake yi. Ta ce a na san ka kam, ba a san ka da ɗaukan magana ba, sai dai ɗabi'unka daban ne. Sai ce mama, Sha'aban banza, ai a wurin banza ya kamata ya ƙare. Ta ce, me kake so ka ce? Ya ce, mama, don kun ganni da kuɗi, wallahi kar gaban ku ya faɗo. Ai maganin shege. Sai ta ce, to. Ya ce, i mama, ke dai ki ƙyale ni. Ai in ba a yi don Allah ba, sai a yi don banza. A lokacin nan shikenan ta ce, kaga, kai dai don Allah ka ɗauko mu magana. Ya ce, mama, komai ba za a yi ba, face alheri. A cikin wannan magana ma mu zai fita ne sai ke ce, mama ta ce, na'am, kin san in ɗan adam ya ƙi sharan masallaci sai ya yi ta kasuwa. Mama, ba na ji wata rana baba yana faɗa ba, shi Allah mai raba ma kowa aiki. A lokacin nan ta ce haka ne. A lokacin nan sai ya fita, ya tafi ɗakinsa ya zauna. Yanzu labari ma mu, matar nan wadda aka ce mata wa sunanta Hajiya Mudai. Hajiya Mudai yanzu kai daɗa ta cika ta tumbatsa, yanzu so take a yi ta ta ƙare. Mai ganin baɗi shi gani. A lokacin nan shi kenan, shi kuma wannan matashi wanda aka ce masa Zaharaddini yana ƙoƙarin lallaɓa ta don wannan lamarin yana son bincike. Yanzu menene yake faruwa? Zaharaddin ya yi ƙoƙarin kiran ƙanwarsa. A lokacin nan ta amsa masa da waya. A lokacin da suke waya da ita, ta ce, yaya, ni duk wannan surutu da kake man ban gane komi. Ya ce mata, tsaya ba, ina miki magana ki ce surutu? Ta ce, ga abin da na tambaye ka ya gagare ka, sai ka ɗauko mana wasu zantutukan da ni ban gane abin da kake nufi ba. Jin tsoron su samu ɓaraka da ƙanwarsa, sai ya ce mata, ina son ganin ki ranar da za mu ɗauki tattaunawa da ki. Ta ce, a yaushe? Jibi waccan banda gobe. Kwana 3 kenan. Ya ce, ƙwarai kwa, za mu haɗu a majalisar baba, akwai muhimmin batu tsakanina da ki. Ta ce, to shi kenan, amma kana bani zoben ko? Ya ce, zan baki. Kana bani zoben? Ya ce, zan baki. Ka yi min alkawari? Ya ce, na yi. A lokacin nan shi kenan ta ce, shi kenan yaya, komai ya wuce. A lokacin da suka aje waya, ta ji daɗi sosai. A lokacin nan da na ta je ta yi mai gidanta albishir, sai take ce, albishirinka, tana kiransa. Yanzu yanzu muka ƙare waya da yayana. Kwanaki ukun da na ɗauka maka ya yi mana alkawari tabbas. Sai da na tambaye sa har sau uku. Saurara ma ka ji. Ta yi rikodin ɗin kiransa. A lokacin nan shikenan sai ce, ba don kin buɗe masa wuta ba, da ba zai amince ba. Zoben banza da nake so gare ku shine zai tsaya na miki kewaye kewaye? Ba ni ke bai zama wahala ba sai zobe? Ni fa ƙauna da shauƙi na mahaifinki da yake raina shi na yasa nake so in gadi wani abu a cikin gadonsa. Ba ni da gado a cikin arzikinsa ko kuɗinsa, amma zobe kam ina laifi a bani, idan ni kalla sai in tuna baba. Ta ji daɗi ta rungume mijinta. Mijinta ya ce, ha, na gode masoyiya, kin yi min daidai idan haka ta kasance. Yanzu lokacin da suka ƙare wannan magana, sai shi wanda aka ce masa David ya kira Alhaji Gamzaki. Alhaji Gamzaki ya ɗauki wayarsa, kira suke komi nisan ƙasa. Ko nawa kiran zai ci, kira ake yi tunda akwai abin kira. A lokacin nan shi ke ya ce masa, Alhaji Gamzaki ya ce na'am, albishirinka? Ya ce goro. Aski ya kawo gaban goshi. Sai Alhaji Gamzaki ya ce, zoben yana hannunka? Sai ce a'a. Ranar kwana 3 ranar ne ya alkawari, yanzu muka kare tattaunawa da matata, ta sanya min maganar da suka yi. Ya yi mata alkawari, ya ce zai bata wannan zobe a can majalisar babansa da shi da ita. Ito, yana iya yiwa in dai majalisar mahaifinsa ce, saboda a wuri ne na gaskiya. A'a, wace gaskiya a ciki? A lokacin nan sai shi mai suna Alhaji Idrisa Gamzaki ya ce masa, ka kula, ka kula, ka kula, wannan zoben in bai samu ba, wallahi na tabbatar da kashinmu zai bushe. Sai ce masa a'a, Ai ko ana ha maza ha mata, wannan zoben zai samu. Ai idan haka ba ta samu ba, za mu sauya wannan lamari. Wane shi? Shi mahaifinsa ya rasu, bale ma shi? Sai Alhaji Gamzaki ya ce, kana da hannu ne a rasuwar mahaifinsa? Ya ce ko kusa, tsakaninsu ne ta ƙare. Ka san mugunyar manufa idan ka ɗauke ta, shi na yasa 'yan iya magana suka ce, idan za ka gina ramin mugunta a ɗan uwanka, to ka gina gajere. Akwai akasi wanda zai iya sawa ka faɗa ciki, to lalle ko hitowarka wahala a gare shi. Wannan ya sanya lokacin nan sai ce masa gaskiya ne, amma wannan yaron yana da ƙarfin rai. Abin da ya sa aka ce Alhaji ya rasu, to me zai gama su ma? Amma ba shi ba ne. Ina ji akwai wata adawa tsakaninsa da wasu mutane, shi yasa ransa ya fita. A lokacin nan shi kenan sai ke cewa har yanzu kuma ba a binciko wannan lamari ba? Kai, kura ta kwanta, an ƙara wannan maganar. Ai Alhaji tuntuni har ya zan ƙasa, yanzu sabuwar rayuwa ta aka yi. Ban sani ba ta yaya ne za mu yi da wannan yaro? Sai ce aje waya, a gaba za mu yi wannan maganar. Yanzu a cikin wannan littafi ma mu Alhaji Kuku, Alhaji Kuku kuna tuna da shi ko? Alhaji Kuku ya zamna a tashi tattaunawa tsakaninsa da shi da Kan Kura da kuma Hadi Ɗan Baba. Alhaji Kuku yake cewa Hadi, Kan Kura ce na'am, akwai ƙalubale a gabanmu. Sai suka ce an ƙara wannan kwana 3 fa, kwana 3 ai kamar gobe ne. Sai ce ba nan gizon yake saƙa ba. Ko da an amshi zoben, idan yaron yana da rai akwai matsala. Sai shi Kan Kura ce me kake nufi Alhaji Kuku? Sai yake cewa ɗansa bai san mahaifinsa ba yana wannan sana'a, ya tsammani mahaifinsa mai kuɗi ne kawai. Wayo, ashe wasu 'ya'ya cutarsu ake yi. Kai ka san kuɗinka ba na gaskiya ba ne, amma 'ya'yanka da matarka ba wanda ya sani. Su dai mahaifinsu mai kuɗi ne. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulallah. Sannan daga ciki kake twatsar jininsu, kana ci gaba da ai lamarin dukiyarka. Kai, wayo Allah na, kai, na rufe ido ban ga kyawun makabta ba. Mausararanmu za mu huta, idan mun sha ruwa sai mu koma aiki. Kun san an cire goro ne ruwa aka bashi.